Magana akai wanda ita ce take da muhimmanci, kan cewa jifan mu da ake yi da cewa mu makiya annabi ne sallallahu alaihi wasallam ba bakon magana ba ne a wannan ƙasa, ko ba haka ba? So neman dalili ake yi domin ƙara tabbatar da abin da su suke faɗa ɗin, amma dalilin ya ƙi tabbatuwa. So kasa idan mutum ya daɗe yana ƙarya, to yana neman abin da zai fake da shi domin ya tabbatar da ƙaryarsa. Amma kai ka sani cewa hankali ba zai kama ba mutumin da zai yana kalmar shahada, yana sallah, in azumi ya zo ya azumi, in wata Ramadana ya zo ya tafsiri, harkokin addini daga cikinmu ake samu wanda suke shiga daji su musuluntar da bayan Allah da sauransu. Duk wannan ya ƙare a ƙiyayya manzo Allah zai yiwu? Kaga abu ne wanda yake mara yiwuwa, abu ne wanda yake hankali ba zai kama shi kanshi. Wanda ya faɗan zuciyar shi bata aminta da haka ba, dan a hakan ma yana bin musalla wani lokaci, amma ana gaya mu cewa makiya annabi ne. Ya za a yi makiyin annabi ya zo ya zama cikin kuma musulmi, kuma ana sallah da shi, ana komai da shi? Kaga wannan magana ce ta banza. Haka abin da ni ya min daɗi shine kaga wannan rigimar ba yadda za a kare ta, saboda mu ba tsoron tuhuma muke ba, ba tsoron zama muke ba. Duk abin da aka ce mun faɗa a aƙidan mu mun faɗa, a zo a ce mu nuna, za mu nuna, ko ba haka ba? A saƙon da nake aikawa zuwa ga mutane baki ɗaya game da wannan kadiyar, abin da ke bani takaici yake damuna a rai, ya za a yi wai ɓarawo ya kama ɓarawo? Zai yi? Ya za a yi mutumin da ya zama na cewa duk wasu dalilai da yake nuna ƙin annabi daga cikinsu ake samu, ko kuma shi ne yau zai dinga zuwa yana da'awar san annabi wai da kare janibin manzo Allah? Lala wannan zai yiwu? Abu ne mara yiwuwa. Ya za a yi mutumin da ya fito baki da baki ya kalli idan mutane a gaban majalisinsa, ya kalla a mumbari, duk kowa na ji, duniya a ɗauka a yada, cewa salatin shehinsa ya fi salatin annabi daraja da lada, kai ba ma ta annabin ba ma, za ka kwatanta shi da alkur'ani su 600,000, kuma wannan salatin ta fi mata wadda ta zo daga annabi, har ma ya buɗe baki ya ce wannan ta annabin ya yarda ta annabin ce, amma ta shehinsa ta fi ta annabin. Yanzu wannan in ana maganar mutuncin manzo Allah ya kamata ya sa baki. Cikinsu aka samu wani ya zo ya ce idan ko annabi ya dawo duniya ya ce kar su yi maulidi sai sun yi. Yanzu wannan akwai mutuntawa a cikinsa? A ce babanka misali ya ce kar ka yi abu, ka ce ko babana ya ce kar yi sai na yi, akwai mutuntawa babanka ko manzo Allah? Babanka ma ba ku mutunta shi ba bare manzo Allah. Mutanen da a cikinsu aka samu wani ya ce idan shehinka yana gabanka, idan annabi ya zo ka tashi gaban shehinka, an fitar da kai daga halara a wajen. A wannan rana an fitar da kai daga wannan halara. Da haka ko annabi ya zo kaka saurare shi indai kana gaban shehinka. Mutanen da a cikinsu aka samu wani ya ce zai taka wuyan manzan Allah a wajen taron maulidi a jihar Kano, haka Kano ta so ta rincaɓe a wannan lokaci, ko an manta ne? Yanzu wayannan mutanen su ne za su fito su ce suna neman kare mutuncin manzan Allah? Mutanen da shehinsa a cikin littafinsa yana faɗin cewa idan an je kiyama tarani muradan la muridan wa inna li liyal mulk wa tasrifi. In an je kiyama zaka je ka tadda ba kowa ake nema ba, ni ake nema. Annabi ma ba ta shi ake ba bare Allah, Allah ma ba ta shi ake ba bare ma annabi. Shi za a nema ran kiyama. Wannan fa rubuce yake a cikin littafinsu. Wannan magana faridda ce, kuma hukuncin ridda hukuncin menene? Kisa ne. Kisa malam Dr. Sani Rijiyar Lemo ya ce in wannan zabarin gamu ma ɗaukowa muna muku ilzami, da kullum cikin shari'a ake akan hukuncin kisa, da ba za a zauna lafiya ba. Amma sai muka zaɓi cewa mu za mu ci gaba da yin da'awa. Wato ni arewacin Najeriya gani nake hika ce Allah ya tsine mana. Kowane irin masifa ya taso sai mun mai da shi siyasa. Yanzu mutuncin manzo Allah ma sai an siyasantar da ita. Yanzu idan an samu wani a Kano, shi Abdul Jabbar, an zaunar da shi An tabbatar da kurakuransa, duniya ta kalla, kowa ya tabbatar da ƙarya yake yi. Shikenan mu ma sai ku ta bibiyan mu da shari kan cewa mu dole sai an kakaba mana irin abin da aka kakaba mashi, ko da ba mu faɗa ba. To yanzu ya za a yi? Yanzu kai da mutuncin annabi za ka yi siyasa da mutuncin annabi, za ka ringa bibiyan mutane da sharri? Kana ganin Allah zai baka? In ana maganan janibin annabi sallallahu alaihi wasallama, ai wayannan mutane inda hankali bai kamata su yi magana ba. Domin duk wani rashin mutunci wanda ban taɓa jin shi ba a duniya a janibin annabi mun ji a bakinsu. Wanda in kana da hankali ya kamata daga ranan ka fita sabgan wayannan mutanen, ka fita sabgar su. To ya za a ce irin waɗannan abubuwan suna faruwa a wannan ƙasar? Kun kawo falala cikin hadisi, kuka ce annabi kaza ne, shi kuma ya ce wannan maganan bai inganta ba. To yanzu idan kana so ka tabbatar da ingancinsa sai ka buɗe littafi ka nuna yadda ya inganta. Ko kowa ko yanzu in ya tashi kansa ko yana ganin mutuncin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ko ya zama babu ka'ida, ko kowane jahili in ya zo sai ya ɗiba ko sai ya ce falala ne ga annabi. Kaga wannan matsalar idan ba mu tsaya tsayin daka ba game da tauhidi, na rantse da Allah zan gaba sai ka zo kana cewa an Allah ya gaba yake da annabi, ana ce ma ƙarya ne. Cewa za su yi ƙarya ne, annabi shi ke gaba da Allah. Tun daga wani ya ce Allah shi ne annabin, annabin shi ne Allah. Wa'innan shirkar da kake ji wanda ya isa ya sa Allah ya jarabce mu, duk fitinar da muke ciki bai ta ishe mu ba, sai mun gayyato mu kanmu wata katuwar masifa. Yanzu kaga ana tun ana siyasa a jefi mutum da kaza a harkar siyasa, wai yanzu mutuncin annabi ita ce ake amfani da ita a jefi mutum dan a bata shi. Duk wayannan littafan fa da ake karanta, kuna karanta muna karantawa. Abin nan da ya zo yi magana akai ya ce ba a haifi annabi da kaciya ba, ba a haife shi da kwalli ba, wannan magana ba ta inganta ba. Shikenan sai ka ce dole sai ta inganta? Bal hasali in yayi suka kan wannan, ai ya suka ne kan abin da bai tabbata ba. Domin ya ce maka idan kaza ne kaza ma yana da shi. Idan ya inganta zai soka. Ko shikenan duk abin da aka rarumo aka yaba wa annabi, shikenan sai mu ɗauka cewa gaskiya ne. Ba za a tantance abin da ya tabbata daga annabi da abin da bai tabbata ba. Ana ga bai kamata irin wa'innan mutanen da suke da irin wa'innan kamiya mayar a cikin littafansu, mutanensu cikin mabiyansu. Wani ya ce shehinsa, darajarsa, darajojin da suke ba wa shehinansu manzo Allah bai da shi. Ba ma sahabbai ba ma, ba ma muke magana sahabbai. Amma su zo su ce cikinsu ana samun wanda zai ce Allah uku ne, Allah kowa Allah ne, shine wahdatul wujud. Yan hakika a Najeriya ba wanda ya kai su kafirci. Kamata ya su tsaya su gyara cikin gidan nasu ko bai kamata ba su je su taro rigima a waje. Mutanen da suke da'awan san annabi yau suke haɗa kai da 'yan ƙalaƙato, 'yan tatsine, masu sukar duk abin da ya fito daga bakin manzo Allah. Yau har maulidi ake maja a yi waje ɗaya. Wayannan ne su ne za ka ce wa masoya annabi. Kana son annabin amma kuma kana tare da mai ƙin sunnar annabi, kana son annabi kana tare da masu sukan sahabbai, kana tare da 'yan shi'a, tare kuke maulidinku, tare kuke ralinku. To ni na rasa wani irin ma'auni za a auna wa'annan abubuwa, na rasa. Mu dai Ahlus sunna tun da kafuwar take a Najeriya babu wani abin da zaka nemo ƙwaya ɗaya wanda zaka ce wai gashi nan mun nasabta wa annabi na cin mutunci ko wani abin da ba a littafi yake ba, sai dai abin da baka fahimta ba. To kaga idan irin wannan, to wannan abin da ya kamata a yi shine, mu dai an ga manyan malamanmu sun fito sun shiga cikin rigimar ko? To su waɗanda suka yi zanga-zanga muna so mu ga wanda suka turo su, shine su zo a yi zama da su. Na rantse maka da Allah ko, bari ka gani da wahala zaman nan yayi. Magana ce za a shashantar da ita ta tashi dan waɗanda suka turo su ba su isa su zo a zaunan ba. Ƙarshe shashantar da shi za su. Idan kuma suna cewa za a zaunan, to idan an tashi zaman ko, To a tattaro wa'innan maganganun da 'yan cikin gidansu suka yi, to a yi zaman hadda ita. Batun maganan salatul fati ta fi salatin annabi, ita ma tana cikin zaman, don muna da tuhuma a kanta. Batun magana cewa salatul fati sama da take da alkur'ani ko dai take da alkur'ani su 600,000 ko su 6,000, shi ma yana cikin zaman, tuhuma da muke da shi a kai. Batun maganan wannan zindikin da ya fito ya ce ko annabi ya ce ya hana su abu ba za su hannu ba, shi ma muna da tuhuma a kansa, shi ma a sa shi a cikin zaman. Ko nan kaɗan daga ciki kenan. Da wanda ya zo ya ce wa annabi kankanin bawa a cikinsu, wani ya ce wa annabi kankanin bawa a cikin bayin shi kankani ne. Kadan Allah akwai wani bawa cikin bawan Allah da ya kai manzo Allah? Amma a cikin masu da'awan san annabi fa aka samu irin wayannan mutanen. Amma mutanensu ba su zanga-zanga akan haka ba, saboda mu mun zama tsinannu, ko sai mu ɗauki mutuncin manzo Allah mu bai da shi, ko in namu ne yayi sai mu kare shi, ba annabin ba ne a gaban mu. Na rantse da Allah, ko mun yadda muke son mutum a cikin mu wani ya bayyana ya ci mutuncin manzon Allah a cikin mu, kafin wani ya hukunta shi mu za mu hukunta shi. Shine magana. To amma ya za a yi kamai da abin da ba dalili ba ya zama wa? Ya zama dalili. Ya za a yi kamai da abin da ba aibi ba ya zama wa? Ya zama aibi. Ko yanzu ko matsalar tsaro da yake damu ma ƙasar nan bai ishe mu ba. Matsalar talauci da ke dama ma ƙasar nan bai ishe mu ba. Duk ga matsaloli nan sun cika gari, matsaloli ne gashi nan wanda yake zai rusa ƙasar, ya rusa addini, ya rusa komai. Yayin da wasu suna can suna ta kwashe dukiyar ƙasa, suna azurta yankin, suna gina yankin, suna gina al'ummarsu. Mu kuma muna nan muna bibiyan junanmu dawa da sharri. To kaga yanzu wannan abin da yake faruwa, wallahi in ba mu taka tsantsan ba, to fa sawfa ya'ti Allahu bi qaumin. Tsine mana Allah zai wargaza mu, Allah ya taho da wasu mutanen dan addinin ba zai rushe ba, sai dai mu mu rushe. Domin ina amfanin al'ummar da za a dinga ɗaukar mutuncin annabi ana siyasantar da ita, ana jifan mutane. Yanzu akwai rashin mutuncin da ya kai ka ga mutum na sallah, yana azumi, yana la ilaha illallah, ka ce mishi maki manzo Allah, kawai saboda ya ce bai yarda da wani abin da kai ka kirkiro da kanka fa, ba fa annabi ya ce ayi ba fa. Ni yanzu ko ni nake maulidi na ce ma wanda baya makiyan annabi tunda na kirkiro kayana, sai abin ne in kayana in shana. Amma ba zan jefi wanda shi ba saboda manzon Allah bai ba, shi kanshi kartagin gaba ɗaya wanda ya kirkiri dariƙa bai taba yi ba. An tambaye su sun ce bai taba yi ba. Shehu Tijjani bai taba maulidi ba. Sannan baban shi bai taba dariƙar ba. Dan sadda baban shi ya bar duniya ba dariƙar. Musulunci ne aka sani a lokacin. To dan me zai sa ka ce wai mutum in bai yi ba zai zama maƙiyin annabi dalilin wannan? Mutum bai zama maƙiyin annabi ba a sadda bai yi sallah ba, bai zama maƙiyin annabi ba a sadda yake yin azumi, bai zama maƙiyin manzo Allah ba a sadda yake zuwa aikin hajji, ba sa ƙasar nan ne da akwai su. Sai kawai mutum bai yi ra'ayinka ba shikenan kai ne yanzu ma'aunin son annabi da kin annabi, kai ne ma'aunin yanzu. Gaskiya lahira akwai aiki wallahi a lahira, wallahi akwai aiki akan mu. Eh, wa badalahum ma lam yakunu, wa'inda kuke jifa da kin annabi ran kiyama za ku yi mamakin abin da zai faru. Sai ka ga abin ya juye, ku da kuke ganin kuna tunanin ku ne masoya annabi sai ta juye ku ne ashewa. Da saboda haka ba wani wanda zai zo ta dalilin sa wai mu ji muna wala duk wanda zai zage bai zage mu. In za ka yi zagi ka yi zagi ka ƙaro wanda ka san ma babu ka yi. Amma mu fa in dai akan tauhidi ne, matsayin annabi daban, matsayin Allah daban. Ai da wannan yana daga cikin matsalar. Sannan karamomin da zaka ɗauko annabi na ƙarya ba mu yadda ba sai ya tabbata, sai wanda ya tabbata. Bai laifin mu. Tunda akwai hanyoyin da ake tabbatarwa, sai hanyar da aka ce maka bai tabbata ba. Duk falaloli yanzu shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama har wani buƙata yake a kalato mai daraja. Wallahi duk darajar da zaka sifanta annabi da shi ba bai kai wanda Allah ya sifanta shi da shi ba. Haka baya buƙata sai ka rarumo wani abin da bai tabbata ba, wai sannan annabi zai kara daraja. Ai wannan ana ma wanda bai da daraja ne daraja ko? Wani mawaƙi yana cewa Ala kullu madhin fin nabiyyi muqassiran illa rabbul ka'aba. Yace ina ganin duk wani yabo da za a wa annabi da yabo ne mai naƙasu in banda yabon Ubangiji. Ko ba haka ba? Akwai yabon da ya kai a ce Allah ne ya yabe ka? Allah ya kalle shi ya ce wa annabi wa ma yandiku anil hawa in huwa illa wahyuha. Da Allah bai ishe shi daraja ba. Ya kalli annabi ya ce mishi ya kalli annabi yake ce wa innaka latahdi ila siratal mustaqim, bai ishe shi daraja ba. Ya kalli annabi ya ce masa wa in tudi'uhu tahtadu, in tahtadu, in kun bi manzan Allah kun shiryu, bai ishe shi daraja ba. Ya ɗauki daraja ya bashi subhanallazi asra bi abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa allazi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. Wannan bai ishe shi daraja ba. Yace kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'rufi, kun zama mafi alherin al'umma dan kun zama mabiya manzo Allah. Yanzu wannan bai ishe shi daraja ba. Har jira kake sai an kalato abin da bai inganta ba, sai an jingina wa annabi. In an ce bai inganta ba ka ce an rage darajar shi. Waye isa ya rage darajar manzo Allah duk duniya? Babu shi. Dan Allah ya gama wa. Da haka ko ba a ɗauko daraja ƙwaya ɗaya ba cikin hadisin annabi, iya magana da Allah yake cewa shi wannan manzona ne, iya a ce shi manzo ne na Allah, kuma ya zama sayyidul mursalin wa imamur rusul, sayyidul anbiya wa imamur rusul. Iya wannan in baka yi manzo Allah da wani abu, wannan ya isha annabi daraja. Ya zama shugaban annabawa, ya zama shugaban manzanni, ya zama wa khairu khalqillah. Wani daraja ya kai wannan? Annabi ya fi ƙarfin ka kalato daraja ka liƙa masa wanda kana ganin in an cire shi annabi ya na ƙasa. Babu wannan. Yasa inda ambatan suna daraja ne, da suna annabi ya fi kowa wa yawa cikin Qur'ani. Amma sai Allah yawa sunansa duka bai wuce huɗu ba, sauran duka jawabi ake game da saƙon da yake tafi da shi, dan a nuna maka aiki da saƙon da fahimtan saƙon da ya zo da shi yafi muhimmanci ba sunan shi da a baki ba. Haka inda wannan abin da kuke faɗa a baki shine san annabi, da shikenan duk duniya ba wanda ya kai ku san annabi. Amma za ka zo ka ga babban aikin da ake magana akan san annabi ba su a wajen. Da yanzu misali da maulidi ake cewa yadda ake yin ta nan, zuwa ake a zuwa ta karanta hadisin manzo Allah, ba rali ba wannan, wallahi ba za su zo ba. Wallahi ba za su zo ba. A ce karanta Qur'ani kawai za a yi a fassara da sunan tunawa da wa, a zo a karanta sira, a sauke sira, a ɗauko irin su Khulasatu Nurul Yaqin, a ce to yau Rabi'in al-Awwal 12 ga watan Rabi'ul Awwal kwana za mu yi muna karatun wa, wallahi ba za su zo ba. Amma wancan da yake akwai gula a ciki, to dama ka san ko dan fati yana da wahala ka ce ya tuba ya bari, bare wanda yake an ce mishi ma a haka ma son annabi ne. Wancan ma fa an ce zunubi ne bai bari ba, bare wanda aka ce akwai lada a cikin ta, sai ka ce son annabi ne. Haka mu magana muke yi. Da haka idan wannan maganar ita ce laifi ko da yasa aka kama shi ko, to mu ma duk gashi mun faɗa zo a kama mu, ba shikenan ba, duk mun ta maimaitawa. Da aka ƙarin ma jama'a aka samu. To gwamma ma ku daina wannan tunanin kawai. Duk wanda ake ganin cewa Malam Dr. Sani ya ce ko ba ku zurfi a ilimin addinin nan ba, akwai abubuwan da ilimin ku bai zo wajen ku, yan boko ne. Allah ku ban masu harkan ilimin nan su shiga cikin sha'ani. Sama mun san wannan zama da wahala ta yi. Shi dai malam mun san dai a shirye yake. Haka duk rigimar da aka ga ana yin ta ne akan me? Akan wannan karatun da yake a Isha Ife ita ce matsala. Da haka ya ɗauko Jawahirul Ma'ani yana filla filla da ita. To duk wanda zai ɗauki littafin da ya ce zai karantar da ita sai sun bi shi da sharri. Wannan ka'ida ce, ƙarya ne ka zauna lafiya. Aka zama lafiyanka da su shine ka aje wannan a gefe, ka dawo ka dinga rara gefe, ka zama munafiki. Haka mu abin da ya dame mu, duk wanda yake ganin zai yi sunna ya zo, wanda ba zai ba za mu murƙushe shi mu wuce. Ka haɗa kai da duk wanda kake tunanin za ka haɗa kai, ko ka yi maja da duk wanda za kake tunanin za ka yi maja. Ba ma kalan jama'a, hujja ita ce magana. Mun san da ƙarfin hujja dai a nan ƙasar ba wanda ya sai daga mana yasa. Amma in zagi ne mun san kafi mu iyawa, in hayaniya ne kafi mu. To Allah ya sa mu dace.
Muna fata Allah ya tabbatar mana da gaskiya ya ba mu daman binta. Ƙarya Allah ka ruguza su da masu binta. Wanda suke ba su gane ba Allah ka ganar da su. Mun san kullum cikin ganewa ake. Daga cikin darajar da Allah ya wa sunna a wannan ƙasar, wannan kaɗai ya ishe mu ma kan mu da hankalinmu. Shine kullum ƙaruwa muke samun ba raguwa ba. Zaka idan ka je ka samu mutum 10 a zaune suna sauraron wa'azi, kana duba za ga wa'azin su wa ake saurare. To shi kenan ai mun ci Najeriya da yaki. To me kake jira ma to? Ai ba wani wahala kuma ai. Da haka wa'azin sunna yanzu har a cikin gidansu akwai shi. Baya da suka yi. Wannan yana damun su. Idan ka ji sunan malamin bid'a ƙwaya ɗaya hayaniya ta tashi, to sai Rabiul Awwal ta taso. Ko kuma wani sharrin ya tashi. Daga nan kuma baka sake jin duriyarsu. Amma je ka duba suwa suka sauke Bulugul Maram. An zo ana sauraron hadisi, mu ne. Suwa suka yi tafsiri har wajen Ramadana yi muke. Ahlus sunna. Suwa suke karatun Sahih Bukhari. Suwa suke karanta yadda ake sallah a aikace. Kaje ka duba duk ga yana a cikin media. Wannan kawai ka je media ya ishe kai alƙalanci. To daga nan sai ka gane zuwa ya makiya annabi, zuwa ya masoya annabi sallallahu alaihi wasallam. Daga nan kawai kai alƙalanci ka dawo. Allah ya kiyaye. Haka in dai batun maganan zagi ne mun kuna wallahi ba mu tsoron wa kauri. So karatunmu na yau zai tashi almuradu bin ruhi ko? Almuradu